Ikon Allah. Kwanci tashi. Jiya jiya ake cewa za a fara azumi. Jiya jiya. Yanzu ga shi har an kai 10. Ya kai ɗan uwana, shin kana ɗaya daga cikin waɗanda aka gafarta ma? Me ka gabatar a wannan goma ta farko? Wallahi lokaci bai ƙure muku ba. Lokaci bai ƙure mana ba. Ga goma ta biyu nan. Kakka kuskura, kakki kuskura a yi baki. Kullum nasihanmu shine ƙasanmu, garinmu, rayuwanmu. Kowa ya san halin da ƙasanmu take ciki. Ya kamata mu tashi mu yi addu'a. Kowa ya san irin halin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya tashi ya yi addu'a. Kai in ma ba ka da waɗannan, kana neman Allah ya kare ka daga wuta. Kuma kana neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka cikin Aljanna Firdausi. Kana neman arziki wanda za ka tsayi da ƙafafuwanka na halaliya, ka ciyar da iyalinka halaliya, ka shayar da iyalinka halaliya, ka samu biyan buƙatu na rayuwa. Me ya rage? Ya kamata mu tashi, mu jajirce, mu dage. Allah Ubangiji ya karɓi ibadanmu, ya sa mun yi goma karɓaɓɓiya. Allah ka sa mu cika da imani, ka karɓa mana ibadojinmu da addu'o'inmu.